Iyakar ƙoƙarin da za ka yi tun daga masallacin Makka na Ka'aba har kowane masallaci, har ko ina ake sallah, kar ka tsallaka gaban masallaci, tare da cewa wannan yana da matuƙar wahala, amma ka yi iya ƙoƙarinka. Duk inda ka san za ka iya kiyayewa, to ka kauce, kar ka tsallaka masallaci. Hadisai da aka ruwaito cewa wai in mutum yana sallah a Ka'aba dan ka tsallaka gaban shi babu komai tunda a Ka'aba ne, waɗannan hadisai da'ifai ne. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito su, ba su inganta ba. Don haka abin da ya tabbata shine abin da ya zo shahararre a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da Annabi yake cewa: "Law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli ma za alayhi lakana an yaqifa 40 khayran lahu min an yamurra bayna yadayhi." Mai girma gaban masallaci ba ya san irin nauyin laifin da ke kan shi in ya girma gaban masallaci ba, ya gwammace wa ainihin wato tsaya ya jira masallacin ya gama sallah har nan da kwanaki 40 ko shekara 40 ko watanni 40. Na haka kun ga wannan nassin, jama'a, ya tattaro wanda yake a Makka ko a Madina ko a Zaria ko a Sokoto ko a Gombe ko a ina ne, ko a Ka'aba ko ba a Ka'aba ba. Haka hadisai da suka keɓance cewa Ka'aba ko ka girma gaban masallaci ba komai tunda a Ka'aba ne ko a Makka ne, hadisan ba su inganta ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka.